Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Amurka ta kai wasu hare-hare sansanoni biyu na rundunar juyin juya halin Iran da ke Siriya. Ana ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan hukuncin Kotun Kolin Najeriya na tabbatar da zaɓen Shugaba Tinubu. Hakanan za a ji cewar Firaministan Ethiopia ya ce ba su da wani shiri na kaiwa wata ƙasa hari a yankin ƙuryar gabashin Afirka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin ƙasar sun kai hari wasu sansanoni biyu na rundunar juyin juya halin musulunci na Iran da ke amfani da su tare da ƙungiyoyin da ke da nasaba da ita a daren Alhamis, lamarin da ke zuwa yayin da Isra'ila ke ci gaba da tsananta kai hare-hare yankin Gaza. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
A wata sanarwa da ya fitar, sakataren tsaron na Amurka Lloyd Austin ya ce matakin da rundunar sojin ƙasar ta ɗauka martani ne ga jerin hare-haren da ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran suka fara kaiwa dakarunta tun daga ranar 17 ga wannan wata na Oktoba. Fadar gwamnatin Amurka ta faɗa wata sanarwa cewa sai da ta aiki da sako ga shugaban addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei a game da hare-haren da ake kaiwa dakarun ƙasar a Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da Isra'ila da Hamas ke gwabza faɗa. Sai dai Amurka ta ce wannan mataki da ta ɗauka a kan Iran da ƙungiyoyin da take marawa baya a Siriya ba shi da nasaba da Isra'ila, hasali ma ba ta tuntuɓi Isra'ilar ba kafin ɗaukar sa. A waje ɗaya kuma, Isra'ila ta ci gaba da yin ruwan wuta a Gaza a daren Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a, inda ta lalata gine-gine da ke kunshe da gidajen jama'a, lamarin da ya sanadin mutuwar Falastinawa da dama, galibinsu ƙananan yara. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta wallafa sunayen dubban mutanen da suka mutu a yankin a matsayin martani ga kalaman shugaban Amurka Joe Biden na nuna kokwanto akan adadin waɗanda Isra'ila ta kashe.
Wata tawagar ƙungiyar Hamas ta kai ziyara birnin Moscow don tattauna yadda za ta sako mutanen da ta yi garkuwa da su, ciki har da 'yan ƙasar Rasha, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Rasha ya bayyana. Daga cikin 'yan tawagar akwai Abu Markaus, ɗaya daga cikin manyan jami'an ƙungiyar Hamas ɗin. Rasha dai ta sha ɗora alhakin rashin warware rikicin kan Amurka, tare da neman a tsagaita wuta da kuma sake komawa kan teburin tattaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas don neman mafita. Karan farko tun bayan barkewar rikicin Isra'ila da Falasɗinu, a jiya Alhamis an gabatar da wani batu a gaban babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya bayan da kwamitin sulhu ya gaza samar da ƙudurin da zai kawo ƙarshen wannan rikici. A muhawar da aka tafka cikin zauren majalisar, an yi musayar zafafan kalamai tsakanin jakadar Falasɗinu da kuma na Isra'ila, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a wannan rahoto na Murtala Adamu.
Riyad Mansur shine manzon hukumar Falasɗinawa a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a Amurka. Ya soki matakin da Isra'ila ke yi na cigaba da kai hare-hare akan fararen hula a Gaza, ya kuma yi kira da aka ƙarshen kashin da ake yi wa Falasɗinawa.
7,000 Palestinians.
Falasɗinawa 7,000 ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a mako 3 da fara rikicin. Kaso 70 daga cikin ɗarin waɗanda aka hallaka dukkaninsu mata ne da ƙananan yara, kuma kusan mafi yawansu fararen hula ne. Wannan shine zancen da kuke yi na cewa kuna kare su? Wannan ta'addanci ne, ai wannan dabbanci ne. Idan ba za ku bari ba don waɗanda suka hallaka, to ku bari don waɗanda ke raye.
Bangare kuma da yake mayar da martani ga kalaman Riyad Mansur, manzon Isra'ila a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Gilad Erdan, ya ce Isra'ila 'yan ta'addan Hamas take yaƙa, ba yaƙi da Falasɗinawa ba.
This is not a war with the Palestinians.
Wannan ba faɗa muke da Falasɗinawa ba. Isra'ila na yaƙi ne da ƙungiyar 'yan ta'adda na Hamas kaɗai. Hamas ba ta damu da Falasɗinawa ba, ba su damu da neman zaman lafiya da sulhu da tattaunawa ba. Hamas burinta shine yaƙi da Isra'ila don ganin cewa ta kakkaɓe duk wani Bayahudi a doron ƙasa.
Every single Jew on the face of the earth.
Zuwa yanzu dai ana ci gaba da kai hare-hare a Gaza. Wakilai na ƙasashe daban-daban da suka halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da tattaunawa don samo mafita.
Ƙungiyar Tarayyar Turai, bayan tsawon lokaci da ta ɗauka tana tattaunawa a birnin Brussels, ta miƙa buƙatar tsagaita wuta a rikicin Isra'ila da Hamas don ba da damar kai kayan agaji yankin Gaza. Ƙungiyar ta EU dai na ta faɗi tashin ganin an samu haɗin kai wajen magance rikicin da ake tafkawa a yankin Gabas ta Tsakiya tun a ranar 7 ga wannan wata.
Wanda ya sanadiyar mutuwan mutane da dama. To, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Mabambantan ra'ayoyi daga ɓangaren gwamnati da 'yan adawa a Najeriya sun biyo bayan hukuncin kotun kolin ƙasar na tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmad Tinubu a zaɓen da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata. Alƙalan kotun bakwai ne dai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro suka yi watsi da ƙararrakin 'yan takarar jam'iyyar PDP da Labour, wato Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Jim kaɗan bayan tabbatar da zaɓen nasa da kotun da ake wa taken daga ke sai Allah ya isa ta yi, shugaba Tinubu ya bayyana gamsuwarsa da hukuncin.
Hukuncin kotun koli ya kawo ƙarshen duk wani rudani da wasu ke haifarwa ta hanyar kitsa kutun gwila, ƙage da kuma ƙarairayin da aka riƙa yadawa a kafafen yada labarai da sauran wasu kafofin. Kotu ta nuna da gaske take wajen kare doka da kuma yi wa 'yan Najeriya adalci, ba tare da la'akari da bambancin addini, ƙabila da ma dai sauran wasu bambance-bambance ba.
Regardless of ethnic, religious or any other biases.
To sai dai a ɓangaren PDP, hukuncin kotun kolin ba komai yake nunawa ba face rashin darajar dimokuraɗiyya, kamar yadda tsohon sakataren jam'iyyar ta PDP, Sanata Umaru Tsauri, ya bayyana.
Abun da za mu ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don an yi setting precedence ɗin da ba za a yi sustaining nashi ba a nan gaba. Duk abun da aka gwada a cikin wannan hukunci ya gwada cewa dimokuraɗiyya a Najeriya suna ne, labari ake.
A tarihin Najeriya dai, duk da cewar sai da ɓangaren adawa ya kalubalanci kusan kowane sakamakon zaɓe a kotu, ba taɓa samun lokacin da aka soke zaɓen shugaban ƙasar da ya yi nasara ba tun bayan komawa mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999.
Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ce wasu har-harar jami'an da suka kai ta sama a iyakokin jihohin Neja da kuma Zamfara sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 100 a lokacin da daraktan yada labarai, wato labaranta, Manjo Janar Edward Buba, ke ganawa da manema labarai a babban birnin ƙasar Abuja. Ya ce a cikin har-haren da suka kai a cikin mako guda sun kuma samu nasarar kama 'yan ta'adda 182. Ƙasar Norway ta sanar da ƙara adadin yawan taimakon da take baiwa ƙasashen yankin Sahel sakamakon buƙatar jin ƙai da ke ƙara ƙamari saboda juyin mulki da aka yi a wasu ƙasashen yankin. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Oslo ɗin za ta yi ƙarin tallafin jinƙai na kuɗin da ya kai euro miliyan 3 da kusan rabi ne ga ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger da kuma Chadi. Ƙari kan sama da miliyan 248 kuɗin ƙasarta da ta ware a bana, kuma ta miƙawa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar agaji ta Red Cross domin kai agaji ƙasashen na Sahel. Da take sanar da matakin, ministan raya ƙasashe ta Norway, Anne Beathe Tvinnereim, cikin wani saƙon imel da ta aike wa AFP, ta ce yayin da hankalin duniya ya karkata kan yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, alhali kuwa matsalolin jinƙai na ƙara tsananta a yankin na Sahel. Ta ce ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger na cikin mawuyacin hali saboda takunkumai da aka kakaba wasunsu sakamakon juyan mulki da sojoji suka yi. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa kimanin mutane miliyan 37 daga ƙasashen Burkina Faso da arewacin Kamaru da Chadi da Mali da Niger da kuma arewa maso gabashin Najeriya na buƙatar agajin jinƙai.
Firaministan Ethiopia Abiy Ahmad ya ce ba zai kai wa wata ƙasa hari ba, kalaman da ke nufin sassauta damuwar da ƙasashe makwabtan ƙasar ke da shi na cewar za ta yi amfani da ƙarfi wajen samar da mashiga zuwa tashar ruwa ta tekun Bahar Maliya. A ranar 13 ga wannan watan ne dai Abiy ya shaidawa kamfanin yada labaran ƙasar cewar ya kamata Habasha ta tabbatar da abin da ya kira da 'yancin ƙasar na samun damar shiga yankin tekun Bahar Maliya ta hanyar lumana, lamarin da ya tada hankalin gwamnatocin yankin da kuma kallonsa a matsayin wani sabon barazana a yankin kurya. Yau Juma'a ranar da jarida Aminiya da ake wallafa a Najeriya ke fita, kuma kamar yadda aka saba, Nasiru Sani ya zanta da babban editan wannan jarida, Alhaji Salihu Makera, kan manyan labaran da take ɗauke da su.
A wannan mako, meye manyan kanun labarai na jaridar Aminiya?
To, babban labarinmu na wannan makon wata doguwar tattaunawa ce da muka yi da fitaccen attajirin nan Alhaji Aminu Dantata, Game da tarihin rayuwarsa da gwagwarmayar da ya sha, inda a ciki ya ce yana roƙon Allah kada ya bashi abin da mutane ba za su amfana da shi ba. Sannan ya ce a lokacin da aka tambaye shi, ya ce ba zai iya faɗin yawan filaye da gidajen da ya mallaka ba, bai san adadin su ba kenan a lokacin. Kuma ya fara sayan jirgin sama na mallakan kansa ne a 1966, wato wajen shekara 56 suka gabata kenan. So shine babban labarinmu na farko a jaridan. Sai kuma yadda garkuwa da mutane ta bunƙasa a wata 5 da suka gabata. Gaskiyar magana kan batun rusa sashen masallacin Abuja, kasan ya ta yada jita-jita. To mun yi hira da ɗaya daga cikin limaman masallatan, ya yi bayanin ainihin abin da ya faru. Sai kuma yadda 'yan bindiga ke ci gaba da raba Zamfarawa da garuruwansu, har yanzu abin na ta ci gaba, akwai garuruwan da mutane suke barin su ba shiri. Sai kuma abin da ya faru kan zargin malamai da kashe ɗalibi a Zaria, kuma kama bindigogi kiran AK-47 guda 150 da aka yi a gidan wani mutum a Minna jihar Niger da sauransu. So wayannan sa cikin labaranmu nan cikin gida Najeriya.
To haka ne. To idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuma, waɗanne labarai ne jaridar ke ɗauke da su?
To a ƙasashen ƙetare akwai labarin rige-rigen sayan bindigogi da Yahudan Amurka suke yi tare da zuwa suna samun horo kan yadda za su sarrafa bindiga ɗin, kila saboda rikicin Gabas ta Tsakiya da ke faruwa tsakanin Hamas da Isra'ila. Sannan akwai kullar yarjejeniyar tsaron soji tsakanin Rasha da Iran. Sai kuma ba Yahudar da Hamas ta tsare, inda ta bayyana cewa sun mutunta ta a lokacin da ta tsare a hannunsu. Sai kuma adadin waɗanda Isra'ilan ta kashe a rikicin har-haren da ta kai ƙasar Gaza ɗin.
Na'am.
So wayannan suna daga cikin labarin na ƙasashen waje.
To baya ga wannan, a game da labaran abubuwan al'ajabi fa?
To abin al'ajabi, akwai wani mutum ne da yake so ya kafa tarihin da ya tafi duniyar wata, wato sararin samaniya.
Na'am.
Sannan ya dirko daga kumban da ke ɗauke da shi da lema.
Ya dirko doron ƙasa kenan?
zuwa Doron ƙasa.
To.
Domin ya kafa tarihi.
Haka.
To sai kuma wani titi wanda yake zaman kamar magana su, in ka je da mota sai ya kashe ta. So in ka kashe ta kuma sai titin ya riƙa jan motar yana kai ta inda zai gaba kenan.
Ta je kenan.
Eh, Ta wuce, eh.
wuce dai.
Wannan shine su ne abubuwan al'ajabin da muke ɗauke da su.
To bari mu je ga labaran wasanni.
A ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ne mai yiwuwa wadda ta a bara tana rukunin baya ne, amma bana ta shigo, so ko za ta iya farfadowa ta da karfinta a bana, musamman ganin yadda take wasa a kakar bana fiye da yadda ake tsammani.
Wato ta ɗan numfasa kenan a wannan.
Eh, ta numfasa. Sai kuma marigayi Rashidi Yekini, wanda kafar sadarwa ta Google ta karrama shi a ran da ya cika shekara 60 da haihuwa. Duk da ba duniya aka sa hotonsa lokacin da ya ci ƙwallo a gasar cin kofin duniya yana girgiza ragar. So wannan da shi suka yi amfani don karrama shi.
To daga ƙarshe akwai marubuta na mako-mako, akwai wasu a wannan fitowar?
Eh, duka marubutanmu suna nan da waɗanda aka saba da su, misali Duniyar Ma'aurata, Waɗari, Tumbin Giwa, Kimiyya da Kere-kere, Kiwon Lafiya, Gizago, Dodorido da sauransu.
Na'am. So Salihu Makera, editan jaridar Aminiya.
Nan tsakanin Nasiru Sani da kuma babban editan jaridar Aminiya.
RFI.
To yanzu ko bari mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya, ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. Kamar makon da ya gabata, a wannan karan ma shirin zai mayar da hankali ne kan cutar koda ko kuma kidney disease, cutar da alkalma ke nuna cewa akwai mutane akalla miliyan 17 da ke fama da ita a sassan Najeriya, ciki kuwa har da kaso mai yawa na waɗanda cutar tasu ta kai kololuwar da suke buƙatar wankin koda ko kuma dialysis a turanci. Shirin ya yi duba kan yadda dubban masu fama da wannan cuta ta ciwon koda a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ke rasa rayukansu saboda rashin kuɗin wankin koda, wanda farashinsa ke kaiwa naira 40,000 ko fiye a duk zagaye ɗaya, baya ga makudan kuɗin magungunan cutar. Muhammad Abubakar ɗan uwa ne ga wani majinyaci da ya rasa ransa bayan fama da ciwon koda. Ya kuma yi wa wakilin Bilyamin Yusuf ƙarin bayani kan irin wahalhalan da suka sha kafin rasuwar majinyacin sakamakon rashin isassun kuɗaɗen kula da lalurarsa.
Dan
Wani ciwon koda, hali da muka shiga shine sai wahalan yau da gobe wajen samun kuɗin ajiye a mai wannan wankewar na lokaci-lokaci da ana yi, don kowanne wankewa muna biyan kimanin sama da 40,000 da wasu ya kai. To, wani lokaci ya kasance babu wannan kuɗi, za mu yi ƙoƙari mu ga mun tafi Damaturu don ana samun.